عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Asabar, 7 ga watan 11, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 25 ga watan 4, miladiya ta haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2026. Ci gaban karatu wannan littafin namu na Matnul Akhdari, wanda yake gudana a dukkanin ranar Asabar a wannan masallacin namu na Juma'a na biyu da ke wannan shiya ta Kanikawa a wannan garin namu na Illela, wanda kuma yau shi ne darasinmu na 30 a cikin wannan littafin na Matnul Akhdari. Har yanzu muna cikin bayani akan sallah, kuma sallah ɗin har yanzu muna cikin babu sahwi, babi wanda yake mana bayani game da rabkanuwa a cikin sallah, yin ƙari ko ragi ko kwankwanto a cikin sallah. Inda karatunmu da ya gabata mun kwan inda mallam yake mana bayani game da hukuncin wanda ya tohi a cikin sallah, cewa in ya yi wannan tohin da mantuwa ne, zai yi sujuda bayan ya sallame. In kuma da gangan ya yi tohi a cikin sallah, sallar shi ta lalace. Sai bayani akan wanda ya atishewa a cikin sallah. Mallam ya ce kada ya shagaltu da cewa alhamdulillah. Haka idan wani can ya ce mai yarhamukallah, to kada ya ce mai yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Amma da kuma zai gode ma Allah din, babu komi a kan shi. Sai mallam ya ruhe mana da hukuncin yin hamma, cewa wanda duk zai yi hamma yana cikin sallah, to ana son ya kame bakin shi. Inda a yau za mu tashi gabar da mallam ya ce, wa man shakka fi hadathin aw najasatin fatafakkara fi salatihi qalilan thumma taqayyana at-tahara, ko kuma thumma taqayyana lahu at-tahara fala shay'a alayhi, aw iltafata fi salati fala shay'a alayhi, wa in ta'ammada fa huwa makruhun, wa in istadbara al-qibla qada'a as-salah. Wa man salla bi haririn aw dhahabin aw saraqa fi as-salah aw nadhara muharraman fa huwa 'asin wa salatuhu sahiha. Mallam yake cewa wa man shakka fi hadathin, wanda yake kwankwanto game da hadathi, aw najasatin, ko yana kwankwanto game da najasa, fatafakkara fi salatihi qalilan, ay fatafakkara qalilan fi salatihi, sai tunani kaɗan a cikin sallar shi, thumma taqayyana tahara, sannan sai ya samu yaƙini da tabbacin cewa yana da tsarki, fala shay'a alaihi, babu komi a kan shi. Aw iltafata, ko kuma yayi waiwaye, fi salati, a cikin sallah, fala shay'a alaihi, babu komi a kan shi. Wa in ta'ammada, idan yayi waiwayen nan da gangan, Fa huwa makruhun, yayi abin da ba a so, amma dai sallar shi tana nan. Wa in istadbara alqibla, da zai ba alqibla baya a wajen waiwaye, qata'a as-sala, to zai yanke wannan sallar, babu ta. Wa man salla bi haririn, wanda ya salla sanye da alhariri, aw zahabin, ko zinariya, aw saraqa fi salat, ko yayi sata a cikin sallah, aw nazara muharraman, ko ya kalli abin da yake haramun a cikin sallah, fa huwa asin, to shi mai sabon Allah ne. Wa salatuhu sahiha, amma sallar shi lahiya lau take. Nan mallan a wannan gabar ya ambata mana wasu al'amurra guda uku. Na farko, yin kwankwanto game da hadasi, da waiwaye a cikin sallah, da yin sallah da alhariri ko zinariya, ko kuma mutum ya aikata abin da yake haramun, kasariqa, kan mutum ya yi sata da abin da ya kama da wannan. Faman shakka fil hadathi, wanda yake kwankwanto game da hadasi, aw fil najasa, ko yana kwankwanto game da najasa, ya zo yana sallah, to yana kwankwanto game da hadasi, ya san ya yi fitsari, sannan kuma ya yi arwalla. To wai wane ne as-sabiq minhuma? Wa ya fara gabata? Shin sai da ya yi arwallan ne sannan hadathin ya same shi, ko bayan samuwar hadathin ya yi arwalla? Yana kwankwanto game da haka. Ko kuma a'a, yana kwankwanto game da samuwar najasa ga tuwahin shi ko kuma ga jikin shi. Shin wai wannan najasar ya gusar da ita ko kuma a'a? Yana kwankwanto. Wa huwa fi salah, kuma yana cikin sallah. Hal huwa ala taharatin am la? Wai yana kan tsarki ko bai akan tsarki? To wannan ɗan tunanin da ya tsaya ya yi, fala yadurru, wannan tunanin baya cutarwa. Dan tunanin da zai yi kaɗan, hatta ya taƙayyana alhadatha, har ya tabbatar da cewa akwai hadathin ko babu hadathin. Idza fakkara aw idza tafakkar, idan yayi tunani, thumma taqayyana at-tahara, sannan sai ya samu yaƙinin cewa yana da tsarki. Ai sai da yayi hadathin ne, bayan hadathin ya same shi an yayi arwalla, ko bayan najasa ta same shi yanzu ya tsarkar da jikin shi ko kuma tuwafin shi. Qala Malik rahimahullah, Imam Malik ya ce inna salatahu tammatun, sallar shi cikakka ce. Da haka a can cikin karatu sai ce fala shay'a alaihi, babu komi a kan shi, sallar shi tana nan mi lahiya lau. Dalilin Imam Malik akan cewa sallar shi lahiya lau take shine mutumin da ya kawo ƙara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi salah. Duk lokacin da ya zo a wajen sallah sai ana ƙawata mishi kamar ya samu wani abu a cikin sallah, kamar arwallar shi ta walwale ko ba ta walwale ba, yana cikin kwankwanto. Qala, sai annabi ya ce la yansarif hatta yasma'a sautan aw yajida rihan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yansarif, kada ya juyo ya kace sallar shi, hatta yasma'a sautan, sai ya ji sautin wannan iskan, aw ya ji da rihan, ko kuma ya ji wani. Yana da damar ya tsaya ɗan yi tunani kaɗan, in ya samu tabbacin hadasi, to shi kenan sai yanke sallah ne. In kuma ya samu tabbacin tsarki, sai ya ci gaba da mi sallar shi. Inna salata tama, sallar shi ta cika, ba matsala game da ita. Amma da mutum zai doge kan wannan shakku na shi, yayi ta kwankwanto, haka yake yana sallar, amma har yanzu kwankwanto bai hice shi ba, aw ta bayyana lahu hadath, ko kuma ta bayyana gare shi cewa hadathin ne yana da gare shi, aw najasa, ko kuma a'a, najasa tana nan gare shi, fa salatu batilatun, sallar shi ta yi ta lalace, wata jibu al-i'ada, yanzu wajibi ne ya sake wannan sallar. Idan ka yi tunani, shin wai ina kan tsarki ko ba a kan tsarki, sai ta bayyana gare ka ba ka da tsarki, sai za ka yanke ni sallah. In ta bayyana gare ka akwai tsarki, wannan tunanin da ka yi babu komi a kan sallar, tana nan lafiya lau. Amma ka yi tunanin kuma shakkun bai hice ka ba, kana nan tare da shi, ko kuma ta bayyana gare ka cewa kana tare da najasa, yanzu ka za ka yanke wannan sallah din babu ta, sai ka je ka sake arwala, ko kuma najasa ka kai ka wanke ta, sai ka dawo ka sake wata sallah. Sai gaba al'amari na biyu shine waiwaye a cikin sallah. Waiwaye a cikin sallah makaruhi ne, illa li daruratin, sai akwai lalura da za ta sa ka yi ka waiwaye. Waiwaye, akwai waiwaye na idanu wanda ba a son ka yi shi. Ana sallah ya zamanto ka ɗauke ganinka daga inda kake yin sujuda, ba a son wannan waiwayen. Sannan akwai waiwaye na zuciya, ya zamanto yanzu zuciyarka ba ta nan, sai dai kake ana sallah amma dukkanin tunaninka baya wannan wurin da sallah. To dan waiwaye na idanu, waiwaye na zuciya duk ba a son a yi shi a cikin sallah. Cewa duk lokacin da bawa ya waiwaya yana cikin sallah, Allah madaukakin sarki zai ce zuwa ga wa ka waiwaya, yanzu ka juyar da fuskar ka ne zuwa ga wanda ya yi alkhairi gare ka fiye da ni, da haka dawo fuskanto da cikin sallah. Idan mutum ya sake waiwayawa, Allah zai sake nana haka. Idan mutum ya sake waiwaya uku, Allah madaukakin sarki zai jaye daga gare shi, cewa wanda ka waiwaya zuwa gare shi tunda ya yi alkhairi gare ka fiye da ni, to yanzu ga ka gami gashi. Yana sai ya zama to mutum ya yi sallar ga ta yayi ya gane, amma baya da ni baya da. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ce ma Aisha radiyallahu anha hina sa'alatu, lokacin da Aisha ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallam an talaffuz fi salah, dan ne da yin waiwaye a cikin sallah. Sai Annabi ya ce huwa ikhtilasun, shi waiwaye a cikin sallah wani sami ne, yaxtalisu shaytan, da shi yake yin wannan samin, min salatil abdi, daga sallar bawa. Idan kana waiwaye, shi yana ne yana sace mani lada. Kai sallar da kare, Ka yi aiki amma babu lada. Da waiwaye a cikin sallah ɗabi'a ce mara kyau. In wasala bihi iltifatu, idan waiwayen ya kai mutum ila sha'il qiblati wa wara'a duburihi, har ya sanya alƙibla ta koma ta baya ne, kenan ya cire juya ba alƙibla, qada as-salah, don zai kace sallah kawai, babu sallah. Libulaniha, saboda sallah ta lalace. Li'anna al-istiqbal, domin fuskantar alƙibla, shartun fi sihhati salah, sharadi ne na mi na ingancin sallah, ma al-qudra, amma tare da iko. Saboda wanda yake al'ajiz an istiqbal al-qibla, wanda ya kasa fuskantar al-qibla, wa ya sharadi ya wajibi shi wanda sai shi lahiya, wanda yanzu baya mi baya fuskantar alƙibla inda ya fi. To duk inda ya fuskanta gare shi alƙibla ce. Fuskantar alƙibla sharadi ne daga cikin sharuɗan ingancin sallah. Ibtida'an wa dawaman aw dawman ila tamamiha. Tun sadda za ka fara sallah haka ka son ka dawama akan fuskantar alƙibla ila tamamiha, har zuwa ƙara sallarka. Da haka idan mutum ya waiwaya har ya ba alƙibla baya, yanzu baya da ni baya da sallah. Amma a wajen waiwayen shi bai ba alƙibla baya ba, to sallah ka akwai ta ya yi ta ya ƙare, amma shi ya biya da ni da lada. Da ka sai mu ƙoƙarin kiyaye. Al-musalli yunaji rabbah, shi ne sallah yana ganawa ne da ni da mahaliccin shi. Sai da ake sallah Allah zai fuskanto ka. Bai kamata a ce ka waiwaya ba zuwa ga abin da za ka yi haƙuri ɗan mintuttuka, za ka ga abin da biyan da aka son kai ne ka gane shi. Sallar ka ta azhar ko an daɗe ƙila minti 10 ka gama ta. To me an da wai me da za ka rasa cikin minti 10 ko da ɗan kasuwa haki yana ganin ai ba ka rasa abin da za ka rasa cikin minti 10. Da haka sai mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Wa amma lubsul harir, amma sanya tuwahin alhariri, wa zahab, da sanya tuwahin zinariya, lirijali, ga maza, aw sariqa, ko sata, sata nan namiji da mace. Amma sanya tuwahin alhariri ana magana ne namiji, sanya zinariya ana magana ne namiji banda ne mace. Amma wajen sata duk guda ne. Wannan ila al-muharramat, da dubi zuwa ga abin da yake haramun. Malla ce fa haramun ala al-mukallaf, haramun ne ga dukkanin wanda ke mukallafi, dakhil as-salati wa kharijaha, cikin sallah da wajen ne sallah. Yadda yake haramun gare ka ka sanya tuwahin alhariri a wajen sallah, haka yake haramun gare ka sanya tuwahin alhariri kai sallah. Haramun ne ka sanya zinariya wajen sallah, haramun ne ka sanya zinariya a cikin sallah. Haramun ne ka yi sata a wajen sallah, min babi aula kai sata a cikin mi sallah. Wanda shi ya sana'ar wasu. An kammata sallah, ana sallah tare da shi, ya ga masallaci ya zo harami, to zai hita. Yana hita ya nemi takalmin da suka yi mai daidai, sai ya gaba. Wani ya ce yana ba labari wai ya yi da takalmi ya sako cikin riga.
Ya ce yana ana azzakiyatu, sai ya ɗauke takalmin wani. Sai wanda ke ba labari ya ce ana azzakiyatu kenan, sai ka zagayo da takalmin wani. An gane, an kai azzakiyatu sai ɗauke ne, ya ɗauke takalmi. To ana samun haka ko ana sallah in ya kyakyaci, kana da kuɗi gefen aljihu, ana sallah na wani ana sata, ya kai goshi kasa an sa wa caji masallaci, da nan zai bi zai ja ya sa cikin aljihu. Ana samun masu wannan, ana sallah yana sata. To wanda ya yi sata ana cikin sallah, ko ya kalli abin da yake haramu a kallata ana cikin sallah. Yanzu ka kalli al'auran wani, me ana haramu ne. To ana sallah shi kuma ce wandon shi yana hama ko ba a samu wannan. To wandon shi ya hama duk an kai ta sujuda sai kan magana ne. Yanzu ai haramun ne ku wajen sallah, haka ma haramun ne a cikin sallah. To sai kai wannan aiki. To wannan aikin sanya alhariri ko zinariya ko sata ko kallon haramun, duk haramun ne ku mutum ya aikata su a cikin sallah ko wajen sallah. Malla ya ce aikata su a cikin sallah ya yi tashi hankali, ya yi laifi. Amma fa sallar ka bata lalace ba. Sallar ka tana nan, ka aikata haramun. Amma ka tashi ga sallar ka yi ba la ya launa ba, la ya launa ga aikin, amma yana lada ko guda ba ta da. Kenan ka aikin ban za ka aikin baban giwa. Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da bawa ya yi zamantowa kusa ga Allah, sanda bawa yake sujuda. Kenan sanda bawa yake cikin sallah ya yi zama kusa ga Allah madaukakin sarki. Tunda ko kusa Allah yake, fayan bari ya kamata ga bawa Allah ya barizahu bil ma'asi, kai ya hito ya hito da Allah da sabo. Duk wani abu da suke tabbatar da hushin Allah ko azabar Allah, kada bawa ya kai kai zuwa ga aikata shi. Allah ya ce lakin sai la yaqdi hadha al-iqdam ala salatihi wa la yubtiluha. Sai dai wannan gabatowa da yi da sabon Allah na sanya alhari ko zinariya ko sada ko kalan haramun, wannan wala yubtiluha, bai bata mai sallah. Ghayra annahu yahrimuhu thawabaha, sai ya haramta mai samun lada, bi da a wajen Allah, da isyanihi fiha, saboda ya sa wani Allah a cikin ta. Ƙarshe sallar za ta ce maka addu'a, ta ce dayya'aka Allah kama dayya'tani. Allah ya ta ka ya wadata kamar yadda ka wadata. Da haka akwai matsala. Da haka waɗannan gaɓoɓin guda uku da malam ya kama mana a wannan babi, ya kamata mu lura da su sosai. Kwankwanto a cikin samuwar hadafi ko najasa, ko kuma yin waiwaye a cikin sallah, ko kuma sanya alhariri ko zinariya ga maza. Da mace za ta sa tuwayen alhariri ko ta sanya akwai tuwayen zinariya ko zobe ko zoben zinariya ta yi sallah, ita ba ta ne. Amma kai gare ka namiji haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uhilla dhahabu, an halatta zinariya da alhariri, ya ce li inathi ummati, Ga mata daga cikin al'umma da annabi ya ce wa hurrima ala dhukuriha, amma haramun ne ga maza. Bisa haramun ne ya sanya alhariri, haramun ne ya sanya zinariya. Kai namiji kawarka ta cika, ba ka buƙatar kawa. Mace da ce mata kyau take buƙatar ne kawa. Aw man yunashau fil hilya wa huwa fil khisami ghayru mubin. Ita mace ba ta rayuwa in babu kawa, ba ta da kyau in ba mi, in babu kawa. Daga za a gyara mata gidan sabro a yan mai anni ta kuma da rage ka, ko ba haka ba ne? In ba ta sa shi ba tana rage ka. In babu shaye-shaye ba ta da kyau. Wa huwa fi khisami ghayru mubin. Amma in an zo bayani ta kwalace gane ko mace wurin bayani ko ilimin ta to tana da rangwame, ba ta iya bayani. Kana iya tambayar ta ya an kai ga nisani, shi ne za a ce nisani. To nisani bayani ne da aka ba ta kammala ba. Ba a gane haka ka gane ka yi da kyau. In ka zo a auna da matarka, ya Allah ya kai mu gobe, kai kwalkwabo ta kwalkwabo, kowa ya sha mashayi sai a zauna a gara. An gane ku sai ka kira wani ka ce zaɓe guda cikin ku, ka ga wata doka ka ga ba ta rayuwa sai ta cikin kawo da aka taka cikin maza. Allah ya samu cutar maza, amma kai sifar kayan ne ta kammala, kai kyawu kai ka da aka an ce ba sai ka sa abin da za ka ne ba, za ka wa shi ba. An gane ku da za ganin sai ka ga mutum na baka mamaki. Ai haƙuri masu hauren Makka, wani sai mutum ya kan kawai ya ta yana Saudiya, da an yi magana sai wangala da buɗe baki a ganin shi da mi na haure ɗaya ta tasa ta yi ka kyau. An gane ku da haka ba sai ka sa sannan a ce maka alhaji. Alhaji wajen aikin hajji na wake alhaji ba, amma da an gama aikin hajji ba sunan ka alhaji ba. Ana aikin hajji sunan ka alhaji, amma da an gama aikin hajji ba sunan ka alhaji ba, ka zo ka gama aikin ka dawo. An gane ku. Amma wani zai ce ba ka ce mai alhaji abin da ban na tafi da shi saboda ka bakin ciki ba faɗa min in biya ka ba ka ce mai alhaji. Allah ya sauka. Gaba ta gaba, mallaki wa man ghalata aw ghalita fil qira'ati bi kalimatin min ghayri al-Qur'an sajada ba'da salam, wa in kanat min al-Qur'ani fala sujuda alayhi illa an yataghayyara al-lafz أو يفسد المعنى فيسجد بعد السلام، ومن نعس في الصلاة فلا سجود عليه، وإن ثقل نومه أعاد الصلاة والوضوء معه، وأنين المريض مغتفر، والتنحنح للضرورة مغتفر، والإفهام منكر ولا تبطل الصلاة به. ليس ومن غلط ولغي في القراءة أو الصلاة بكلمة سيزو وكلمة من غير القرآن، wanda wannan kalmar ba ta alƙur'ani ba ce. Wajen karanta wata aya sai ya zo da wata kalma wanda wannan kalmar larabci ne, ba ƙur'ani ba ne. To yanzu ya ƙari a cikin sallah, sajada ba da salam, zai sujuda bayan ya sallame. Wa in kanat min alquran, in kalmar ta kasance ta alqur'ani ce, fala sujuda alaihi, babu sujuda kan shi. Yanzu wajen ta aya ya zo da ita lahiya lau, amma sai ya ƙara wata kalma wanda wannan kalma ɗin alqur'ani ce, amma ba wannan ayar ba ce. Ta zo ba mi babu da a kan shi, babu sujuda a kan shi.
Illa an yataghayyara lafz, sai dai in lafazin ya canza. Aw yafsuda al-ma'ana, ko ya ɓata ma'anar alqur'ani. Nan kan fa yasjuda ba'da salam, zai sujuda bayan ya sallam. Wa man asa fi salat, wanda yayi angaji a cikin sallah, fala sujuda alaihi, babu sujuda kan sallah shi lafiya da shi. Wa in thaqala nawmuhu, amma in kwanan shi yayi nauyi, a'ada salata wal wudu'a ma'an, zai canza sallah da arwalla tare, ma'ana sai ya sake arwalla sannan ya je ya sake mi sallah. Wa ninul maridi, ni shi mara shi lahiya, mutum baya da lahiya ya zo yana sallah yana nishi, mughtafarun, an yahi mai. Wa tanahnuhu, ya raya lidarura, in akwai lalura a cikin sallah, mughtafarun, an yahi mutum. Walil ifham, in mutum kuma dan a fahimci wani abu, wai shin ni ban ma san ina na ya aje abin nan ba, sai ba haka ya hada ya ƙwarai ku munkarun, ya yi abin da bai da kyau, amma wala tabtul salatu, bi sallati ba ta lalace ba, ana lafiya lau. Addin yusrun, ko ba haka ba ne? Ko ba an baka dama ba, tun da ka ce ba ka fara an yayi ma ka motsa kana sallah ta azhar a ce nawa abu shige, an gane ko kai gyaran murya ka nuna kila an ce kai ishara ka ɗauko kuɗi cikin aljihu ka gwadi daga ji an ce baka saka ba ta lalace ba, na ce maka ruhi. To ai maka ruhi ai ba wanda laifi ba ne ko in ka maka ruhi akwai zunubi, wanda ya maka ruhi akwai zunubi, yana da zunubi, wanda ya maka ruhi yana da zunubi, ba da zunubi ko akwai makaruhin da ke haramun ba. Kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruhan, la la haramun. Gane, akwai makaruhin da ke haramun, akwai makaruhin da dan kai wannan abin ba ka da zunubi, sai dai kai abin da ba a ni ba a so. Abin da mala yake nuhi nan, duk wanda ya dolgi da wata kalma ta wajen Qur'ani ya sako ta a cikin Alƙur'ani cikin sallah, to hukuncin shi hukuncin wanda ya magana da mantuwa, da haka zai yi sujuda bayan ya sallame. In kuma da gangan ya zo da wannan kalmar ya sa ta cikin sallah wanda kuma ba Alƙur'ani ba ne, mubtilun laha, sallar shi ta lalace. Amma in kana za'idu min alqur'ani, ya abin da ya kara na alqur'ani ne, fala shay'a alayhi, babu komai a kan shi, sai in ya canza ma'anar alqur'ani ko ya ɓata fasa. Ya zo misali wajen karanta alhamdu, da me ake karantawa? Da ha ƙarami. Shi kuma sai ya ce alhamdu, ya sami ha ƙarami mai ruwa. Ko kuma ya ce alha, ya sami ha babba. Ko kuma alhamdu sai ya ce alhamdu, ya sami nunu wajen mimun. Za ka mutum ya ce wani kaji ya ce alhamdu ar-rahman rahim, har za ka ji mutum yana karanta alqur'ani ihdina sirata, wallahi duk kana jin su, ihdina sirata mustaqim, ya ce siratal ladina an'amta alaihim, ko kuma da kace ghayril maghdubi alaihim wala Allah wa ta gana ni wala, sai ce ni wa, kuma dallin sai ce ni lin, wai tun da an ce mai lodi shi, tun da an ce mai lodi na haka Allah.
Lela sai lalita. Akwai matsaloli. Shi wanda bai iya Fatiha, shi kaɗan ma ba ya yi sallah. Wanda ka dalge cikin Fatiha, shi kaɗan an ka bi sallah wanda bai iya Fatiha ba. Amma in sura ce ya bai iya ba, bi shi. Matuƙar ya yi Fatiha. Amma kan in ba Fatiha babu sallah. To sai mallace in ya canza ma'ana. Wa idza ra'aita thamma ra'aita. Sai ce wa idza ra'aita thumma ra'aita. Ya canza ma'ana ko bai canza ba? Wa idza ra'aita, sai aka ce thamma can. Sai ce mi thumma, sannan. Ya canza ma'ana ko bai canza ba? Ya canza. Ya ce ya aya take da Allah ya ce kada ku aure mushrikai maza sai sun yi imani, a karanta ayar. Wala tunkihul mushrikati, wala tankihul mushrikati hatta yu'minu. To wata maza su kuma sai an gace ne wala tun, an gane ku. To shi da ya taho sai ya ce wala tankihul mushrikina hatta yu'minu. Wancan ya ce wallahi la nankihahum walau amanu. Waya kada ku aure mushrikai maza sai sun yi imani. Kaga ba ta canza ne ma'ana. Wannan na ji haka ya ce wallahi ba mu auren su ko da ku sun yi imani. Ana cewa wai ɗan mushriki namiji ya yi imani da aure. Kaga yanzu ya canza ne ma'ana ta alƙur'ani. Haka ya canza lafazin ne alƙur'ani. To irin wannan akwai matsala. Sai mallah ce in mutum ya canza ma'ana ko lafazi, to fa ya ta'ayyanu alaihi sujudul ba'di. Yanzu wajibi ne ya sujudul ba'di. Na ana maganar yana karatun Qur'ani can abin da yake karanta ba Fatiha. Fatiha kan in an ka samu dalilin a cikin ta babu sallah. Leta ko ziyadar fiha, saboda yanzu an samu ƙari a cikin sallah. Sai na biyu mallah ya ce wanda ya angaji annawm al-khafif alladhi la yantaqilu bihi al-wudu, wanda auren ba ta walwalewa da shi, to fala shi alayhi, babu komai akan shi, sallar shi lahiya da take. Wa yasaqu alayhi, in kuma kwanan yayi nauyi, batalat as-salah, sallah ta lalace. Don me sallah lalace? Li butlan al-wudu, saboda alwala ta lalace. Dan sai malamai suka kasa kwana. Akwai tawilun thaqilun yanqudu al-wudu, kwana mai nauyi mai tsawo yana wani alwala. Thaqilun, kwana mai nauyi gajere, yanqudu al-wudu. Akwai kwana shi kuma wanda yake tawilun khafifun, ya yi tsawo amma baya da ni ba da nauyi, shi wannan mustahabbu ne wudu, an so ka sake mi alwala. Tun da galibi za ka ga juma'a mutum kila tun liman ko da liman ya fara hutuba a shekara ta yana mi yana gaji, amma kuma duk abin da liman yake yana mi yana ji. To wannan yustahabbu, an so a sake mi alwala. Akwai shi kwanan da ba da nauyi kuma ba da mi ba da tsawo, shi wannan la wudu, ba walwale alwala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la wudu'a la salata liman la wudu'a la, babu sallah duk wanda ba da alwala. Mara shi lahiya ya yi nishi a cikin sallah ko ya murya dan lalura a cikin sallah da kuka a cikin sallah saboda jin tsoron Allah, duk wanda ya yi wannan babu laifi a kan shi. Akwai hadithin Mutarraf, Abi Mutarraf, hadithin ya gabata, yace ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah wa fi sadrihi azizun Kazizir rijali min al-buka. A ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙirjin Annabi yana tafasa kamar tafasa ta tukunyar ƙarhi, min al-buka, saboda kuka. Da haka a wannan hadisin faqisa, sai malamai suka yi kiyasin aninul marid, nishin marashi lafiya, ala buka'il khashi, akan kukan mai jin tsoron Allah, fi adam butlan salatihi bihi, cewa sallar shi bata lalace ba. Akwai hadisi na Ali bin Abi Talib, karrama Allah wajhahu. Ali bin Abi Talib yake cewa kana li min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam madkhalani, ya kasance gare ni a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ina da madkhalani, lokuta guda biyu da nake shiga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuntu idza ataitu wa huwa yusalli, na kasance idan ni zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana cikin sallah, tana hali, sai Annabi min gyara murya. Fadhalika dalilun, wannan dalili ne ala anna tanahnuha, cewa gyaran murya gairu mubtilin, ba ta sallah, lakinahu munkarun in waqa min al-musalli lil ifham, sai makaruhi ne mai sallah aikata haka in ya wannan ne don a fahimci wani abu, kamar saraha bil musannaf, kamar yadda mai littafin ya riga ya mana da wannan kara cewa wanda ya fahim munkarun wala tabtulu salatu bihi. Da gyara murya a cikin sallah in akwai lalura ba yi ba ne, amma za ka yawa mutum guda ya tara a cikin sallah, sai kamar kowane an taɓo shi ma zai yi zai tara. Akwai wanda san sun mai sabi al'ada da kyat a yi sallah ta kare baka su ne waɗannan al'ada yana da waya a yi sallah na a kare baka ji mutum ya tara su biyu su uku. Kaga wannan yana ta munkari, mun karo mun karo mun karo na taruwa, akwai matsala. An gane ko mun ga ka yadda kai munkari, balle ya kai ka zuwa ga aikata haramun. A sai ba ta gaba ni garin mu ke to minti 5 masu isa wani abu muhimmi sun da mutum. Babu, masha Allah, babu laifi. Annabi ya ce at-tasbihu lirrijal wa tasfiq lin-nisa. Annabi ya ce tasbih ya tabbata ga maza, tafi ya tabbata ga ni ga mata. Kana sallah a hakikata sai ta yi, sai ta taba ishara, tana alama tana ni tana sallah. Kai kuma an ka kira sai ka ce ni subhanallah, kuma ka yi an gane ko kai ishara na cewa kana ni kana sallah. Don haka wanda ya shari'a sauƙi gare ta. An gane ko wani yake cewa an bugo waya, wani ya ga wani da tsaye ya duka ya kashe waya da aka bugo mishi, yana tunanin kamar sallah shi ta samu ne, ta samu matsala. Ce sallah lafiya lau take, dan ya yi wannan dukin ya kashe waya ba daidai ba ne. Akwai malaman da ba ka ba da fatawar har waƙa ma kana iya ya halatta. Da ya cika abubuwa kawai ka zuwa ka ce subhanallah, sai ka kashe, ka ci gaba da sallah ɗin. Inna lillahi, an ka ce subhanallah a cikin sallah, za a ce an saba addini, wani sai aka kafirta ka. An gane ko ka ɗauki waya ka ce wai subhanallah, sai ya ce ba ka yi. An gane ko Allah ya sa ga. Na'am. Abin da malamai suka kawo dalili a kai, yadda an halatta ma idan aka kira ka Wajen sallah wanda ya kira ka, kiran waya duk kira guda ne da ni da kiran waje. Yadda zai da ka iya ce mai subhanallahi a waje, haka ba kana iya ce mai subhanallahi a waya. An gane ku? Insha Allah ta'ala sai mu ƙara bincike game da matsala da yawa, amma malamai sun ta tattaunawa game da haka. Wallahu ta'ala alam. Na'am. Wani sallar farilla ko nafila, malamai suka ce ita sallar kake hawa take da bambancin suna, tana da bambancin suna, duk da akwai inda nafila take da bambanci da ni da sallar farilla. Dan shi ma wani a cikin sallah an ce mana ba a son yi, amma annabi ya ce ma Aisha radiyallahu anha fa in kana la budda, in ba ma kuma sai kewaye sai an ga ce fa tabarru ki a sallar ni nafila, amma ba wai an halatta a sallar nafilar ba. An gane ku waya a cikin ta. Dan haka yadda an ka halatta ma a sallar farilla, an halatta ma a sallar nafila. Sai dai ita sallar nafila ma ana iya idan ka ji kira kana iya kacewa. An gane ko kira yayi yawa ka kace mi nafila. Idan ku sallar farilla kada ka yi, kada ka kace ku ko ana iya kace sallar farilla, ana ta kira ka waje, in matsala ce ta ma kana kace ta. Dan uwa ne gashi yanzu ya da rijiya, ko kana bi kana sallah an kira kuma kai ka iya ceto shi. To shin yanzu kai sallah shi ya yi ya mutu ko ka ci ta rayuwar shi yake? Eh, da aka kace sallah ka ce shi shi yake. Wallahu ta'ala a'lam. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa.